A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya kawo mu kan karatu da muke yi na tarihin Borno, wanda sati da ya gabata mun kammala karatu na wato rubutu da Abdullahi Smith ya yi akan asalin Sefawa. To dama mun ce yau za mu shiga wani sabon chapter a cikin takardan. To sabon chapter kuma shine ya yi magana akan tattalin arzikin Borno, wanda Professor Nura Alkali ya rubuta. Professor Nura Alkali, kamar yadda aka sani, yana ɗaya daga cikin mutane biyu da suka yi editing takardan, kuma sanannen malamin tarihi ne, tunda ya fara koyarwa tun 1972 har kuma bai daina ba har zuwa 2014, lokacin da Allah ya mishi cikawa. Duk da dai sakankani ba koyarwan yana as lokaci as girma yakan ya zo mishi, koyarwan ya ragu, ya koma baya, bai wuce a je taro a ba da jawabi ba ko a yi training mutane ba. Koyarwa irin na aji ɗin dai, tunda as girma yana zuwa ayyuka sun ta zuwa, har aka zo babu halin da za a shiga aji na kullum a koyar. Amma dai ba a daina rubutu ba, ba a daina zuwa ana faɗakar da kan jama'a ba, ba a daina zuwa ana ba da shawara na ilimi ba, har zuwa lokaci da ya gama kuma nashi rayuwan, Allah ya karɓe shi 2014 August 1. To shi Kanuri ne. To abin da ya sa rubutun shi yana da amfani a gurinmu ba komai ba ne, wato shi ne a cikin malaman tarihinmu a arewa kusan shi ne na farko wanda ya kai munzalin har PhD, wanda kuma research nashi ya shafi su mutanen Borno, Kanem Borno under the Sefawa. To kusan duk wani wanda ya rubutu akan wannan, in dai mutumin nan ne, to ya ɗau sawun wannan rubutun daga PhD nashi ne. Duk da dai akwai wasu rubuce-rubuce a kai kamar irin na Ibrahim Imam da sauransu, amma wanda ya kai matakin PhD, ina ga a nawa sanin lalle lalle bana tunanin akwai wanda ya kai nashi da Professor Kyari Tijjani marigayi shi ma. Bana ganin akwai wanda ya kai nasu su biyu ɗin nan. To shi dai, kamar yadda na faɗa, ya yi rubutu da yawa akan abin da ya shafi tarihin Borno, musamman a lokacin sarautan na hannun Sefawa, wato daga 891 AD zuwa 1846. Kusan shi gaba ɗaya tarihin shi ya maida hankali ne kan Sefawa da tsarin gwamnatinsu da tsarin rayuwansu, yanda addinin Musulunci ya zo musu, ya tsarin karatunsu, ya tsarin mu'amalansu da mutanensu, mabiyansu da neighbours ɗinsu da ƙasashe na duniya wanda suka shahara. To a wannan takarda shi ma ya ba da contribution ɗin shi, wanda nashi har ma guda biyu a ciki.
Yau za mu fara duba na farko kamar yadda aka jera su a takardar nan, Economic Factors in the History of Borno under the Sayfawa. To shi ya ce menene dalilai, wato factors kenan, na wanda ya shafi tattalin arziki a fannin tarihin Borno lokacin mulkin Saifawa. To ba shakka wannan field ne kuma rubutu ne wanda yake da muhimmanci sosai, ba don komai ba saboda cece-kuce da ake akan tarihin masu Borno ɗin. Na farko, ana cewa wai akwai masu tambaya kullum, tunda ba abunda aka saba gani ba ne. Ya aka yi Saifawa ɗin nan suka zo suka tara mutane daga ƙabila daban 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 ba su da adadi, suka haɗa su, suka shirya su, kuma suka jagorance su har kusan kimanin shekara 1000? To daman ba abu ba ne da aka saba a nan a ma duniya gaba ɗaya, da ƙyar ka samu masarauta ɗaya, gida ɗaya na mulkanta har shekara 1000. To kuma ma akwai masu cewa menene ma bayanin jimawan ita ma daular Borno ɗin, ƙasar Borno ɗin, menene dalili? Tunda an yarda, tunda mu ƴan adam ne, akwai abunda ake cewa causation, cause and effect, wai komai akwai cause, akwai effect. Wani abun ne ya sa wani abu ya faru, tunda mun fi kwatanta fahimtar mu na duniya akan wa'innan abubuwan. Kamar an ce maka wane ya rasu, sai kace baya da lafiya ne ko mota ya kaɗe shi, tunda kai a ganin ka wa'innan wani abu sai ya faru ake mutuwa. In mutum an ce ai wane yayi arziki, sai a ce a to ko ya samu appointment na gwamnati ne, ko ya shiga siyasa ne, ko da sauransu. Kuma wannan malamin shi ya jima yana ta buge-buge ba a san shi ba, kawai dai sai a wannan lokacin Allah ya albarkaci abunda yake yi, ya kai shi ga nasara. To hakan nan kullum haka muke fahimtan abubuwa da yake faruwa a tsakankanin mu. To haka zalika a tarihi ma, don a tarihi sai akwai ma a ɓangaren philosophy of history akwai theories da yawa, schools of thoughts da yawa na shi tsarin tarihin duniya, shirin tsarin ma tarihin duniya gaba ɗaya. Yanzu kaman akwai masu cewa dialectic materialism ne, duk da dai ba wannan ba ne karatun mu, amma kaman Hegel, shi nashi theory wai dialectic materialism ne. Ga ma na Ibn Khaldun wanda ya ce ai shi ita duniyan ma da kanta, society da kanta, duk abu ne masu kaman masu rai, sukan bayyana tun basa nan, yau da gobe kuma su girma, in suka girma kuma su soma nakasa, har kuwa su kai lokacin da ba su nan kuma ba za su iya rayuwa ba, sai kuma a kuma samun wasu. Haka dai abun. Kaman masu cewa komai a duniyan phases ne, ai sai ga mutane sai su zo su fuskanci matsala, yau da gobe wannan matsalan sai a samo mata wani mafita. To akan wannan mafitan, yau da gobe wannan mafitan ma sai a fara ganin kurakurai a cikin ta, a ce cewa an gaji da wannan, A kuma nema mata wani mafita. Shi ma haka wai rayuwan yake. To duk wannan gurin bayanin tarihi ne, a shi field na tarihi ɗin ma kenan. Wato ba wai a ce misalin an ɗauki Borno a ce menene theory Borno, a'a, an ɗauki tarihin ma shi a jumlance, an ce kowane tsari, kowane tarihi, tunda matsala ma da ake samu kenan da historiography. Sai ka samu historiography, abin da ake cewa historiography shine wato fahimtan tsarin tarihi na wani you know civil wasu mutane ko wani zamani. Wato yanzu misali ko a history da muke yi mu ɗalibai, a karambani da muke yi, sai ka ga ai akwai abunda shekara 5 ko 10 baya akan yadda ana yi, amma yanzu an kuma canja tsarin. Misali kaman rubuta biography akan ɗa yanzu ya tashi ya ce zai rubuta biography na mahaifin shi, sai ka ga ba ko ina za a yadda mishi yayi wannan ba, don an kwatanta kusancin su da mahaifin shi, an duba wannan, za a yi zargin duk wani abunda ya faɗa. A ce to ai ina aka taɓa samun ɗa da ya fito ya aibata mahaifin shi? Idan mahaifin yayi abunda ba daidai ba, yaron nan ba lallai zai faɗa ba, ba lallai ya faɗa ba, kuma in ma ya faɗa sai kuma ya faɗe shi ta wani hanya daban don kada a ga laifin iyayen shi. In kuma ya faɗa ɗin, ka ga gwamma a hana shi ɗin yi, a hana shi yi, wai misali a matsayin tsari, wai kamar misali ko zaka yi project ko thesis ɗinka, gwamma an hana ka da yi, tunda in an barka ka ce zaka faɗi gaskiya kan mahaifinka, mahaifin kuma ya aikata abubuwa da ba su da kyau. Idan an barka ka rubuta, ka ga an ma shiga tsakaninka da iyayen naka. Abu in kace zaka yi gaskiya lallai lallai, sai ka ɓata wa ƴan uwanka. So kuma ba mamaki sai da to yanzu ko da an samu ma, sai an zauna an yi bincike sosai an tabbatar. Kai in ma an yi amfani da shi a gurin da babu wani fact a hannu ne, za a ce to tunda babu wani, yanzu bari muyi amfani da wannan, amma with caution. Dole sai an yi exercising extreme caution, don ta iya yiwuwa ka sa ra'ayinka da sauransu. To historiography ɗin wato science ne na tsarin karatun tarihi. Akwai wasu underlying beliefs and approaches, wato tsare-tsare na mu'amalan mutum da tarihi. So wannan misali in kai yanzu kaman Semitic historiography, ko a ce ma Eurocentric historiography, tunda shine abin da ya shafi karatun mu, su is largely built on racial superiority ne, wanda yake ɗauka tun daga rubutun Charles Darwin da ya kai da yake nuna su Turawa suna da wani hikima na daban da basira na daban. To saboda haka dole su sai nauyin ilmantar da wasu na kansu. To wannan historiography is based on race. To duk wani tsarin karatun tarihi da za su yi, na farko in abu ya faru tsakanin wasu mutane daban da Turawa, to Turawa su ne a sama.
Wannan haka tsarin yake. Turawa su ne a sama. Yanzu ko ƙwallon ƙafa aka yi, sai aka samu wanda ya yi assist aka sha ƙwallon, shi Bature ne, wanda ya sha ƙwallon baƙi ne, sai a ce ai dama ƙwallon ba wai baƙin ba ne ma ya ci, a'a, a fara nuna abun da shi wannan Baturen ya yi, sai a ce ai in babu Baturen dama ƙwallon ma ba za ta samu ba. To haka shi ma idan abun aka canja sai ya zamanto baƙi ne ya ba da assist, Bature ya abun nan, sai a ce eh to ai a duba wanda ya sha ƙwallon, tunda ai shan goal ya fi a yi assist. To haka wannan kusan haka abun yake, tunda ko a karatun da muka yi a baya, wanda a wannan historiography da muka yi ta referencing na raba duniya gida uku, ka ga a cikin kullum abin da ake nema a wannan zamanin shine a ga cewa in kai sarki ne, to kawai ba a ma raba hankali, ai sarautar nan ya zo maka saboda daga jininka ne, kai ɗan gida kaza kaza ne. Haka abun ake. To wannan shine historiography, wannan tsarin nan da aka yarda da shi za a fahimci tarihi. Duk wani fact da ya emerging, to in an tashi interpreting ɗin shi, a wannan za a yi interpreting nashi. To shi yasa tarihin Borno ma a cikin kullum ana so a ɗauki wani wai a sa shi a wannan general theories. To wasu suna cewa ba zai yiwu ana ɗauka abubuwa da they are specific and particulars kuma ana ba da a sa su tsarin da zai zamanto general, because duk yanda abu ya zama general, ba komai ba ne za a samu generally applicable. Ko addinin nan da kake gani, ai akwai wanda in ka ce za a yi sallah a tsaye, to kuma wannan shine tsarin sallah, babu canji, babu komai. To sai ka ga wanda shi bayi da ƙafa baya iya tashi, kenan ka cire shi a cikin wanda ake buƙatan su yi sallah, ko wanda mara lafiya ne ya kwanta, ka cire shi cikin tsarin ma. So duk inda ake ma da general rule, akwai certain exceptions da wannan rule ɗin ba zai hau kansu ba don wasu dalilai. To shi amma an samu sau da yawa Turawa, musamman tunda su suka zo da tsarin karatun boko, kuma da suka zo sai suka su yawancin ma rubututtuka da yanzu muke amfani da su daga gurinsu ne, kama daga irin su Heinrich Barth, su Denham, Oudney, Clapperton, Lander Brothers, abun nan da sauransu dai, wanda suka taho Borno. Su sun yi ƙoƙarin karɓo ma rubututtuka gurin malamai, sarakuna da masana da yawa, sun fassara su zuwa yarurrukansu, musamman yanzu kamar irin First 12 Years of Aloma's Reign ne ake ina gani, wanda Derek Lange da Richmond Palmer suka yi translating dukansu. Wannan ina ga Heinrich Barth ne ya samu hannun wani da ya zo a Borno, ina ga 1854 ko 1850 or thereabout. To su Turawan nan sun yi ƙoƙari sosai don fiffito da wannan abun, tunda zuwan ma da suke don su fahimci ya tsarin mutanen, ya rayuwan yake a lokacin da babu waya, babu jirgi, bare a ce an buɗe Facebook ana mu'amala na mutumin Najeriya da Ingila. A'a, a lokacin sai dai a yi commissioning mutane, Aikin da yanzu intanet zai maka ko Facebook zai maka ko za ka yi a waya, mutum za a yi commissioning ya fita, ya shirya ya fita, ya je duk wani information da yake ya samu daga size na gari, daga siffan mutanen garin, daga waƴanda suka karɓe shi, daga inda ya tsaya, daga kalan gidansu, kalan suturansu, kalan abincinsu, kusan ma sai ya gwada har ya ba da kwatancen taste ɗinsu. Duk waƴannan, ya mutane suke ganin sarakunansu, waƴannan duka za a haɗa, za su rubuta, sai su kuma kai ƙasansu, sai a buga, tunda wasunsu suna da libraries. A lokutan ma wasu gurare akwai makarantu, akwai gidajen jaridu inda ake wallafa waƴannan don 'yan kasuwa da sarakunansu su fahimci yadda duniyan yake, kuma don su tsaro irin mu'amala da za su na yi da wasu ɓangarorin duniya a lokacin. To irin wannan ya sa sun karɓo abu da yawa, amma da tsarinsu na historiography na nuna racial superiority, kusan kullum ko abu ya burge su, su ba sa ma iya gani, tunda su ma ɗin sun tashi a wannan training ne. Kusan ma sai ka ce ba ma laifinsu ba, an gama indoctrinate system, because wannan racial view na duniyan an yi institutionalizing ɗin shi, ya zamanto a jikin kowa da kowa. So saboda haka in ka ba su ma, su ba sa ma iya, ba su da tools na fahimtan saɓanin wannan tsarin. To wannan yake kawowa general rules da suke applying ma nasu circumstance, irin tarihin da suka fi sabawa da shi, kamar na Roman Empire, tunda wasunsu magadan wannan masarautar ne, wannan daular ne, ko mutanen abun nan Greeks ake cewa ko, da irin waƴannan, don tsarin da suka fi sani. So sai suka ɗauka abunda tsarin da suka yi applying a karatunsu, a circumstances da suka fi sani, wanda ya fi kusa da su, dole sai ya dawo daidai da wanda aka samu a wasu ɓangaren duniya. Kawai wannan theory suke applying. Kamar yanzu in an ji wani daula ta shahara, sun bunƙasa, sun wane, ba su yadda wai a ce babu gudumawan, wato dole a ce wai da ƙarfi ƙarfi aka yi amfani da shi. Ba yanda za a yi mutane haka kawai su dawo. Dama ka san babu abun da ɗan adam ya ƙirƙira da ya kai tsarin gwamnati. Me yasa? Shi tsarin gwamnati mutum ne masu ra'ayi daban, hali daban, ƙarfinsu daban-daban, iliminsu daban-daban, arzikinsu daban-daban, tsarinsu daban-daban, kuma ga su da yawa. Tunda ko a gida ɗaya sai an samu wannan bambanci. To waƴannan duka a samu a haɗa kansu, a ce to dukkansu nan sun miƙa wuya, sun amince da abun da mutum ɗaya ne daga cikinsu zai faɗa. In ya ce a yi, za a yi, in ya ce kar a yi, ba za a yi ba. To shi ya sa ko a Musulunci ma yana ɗaya daga cikin babban kyauta da Allah ya yi wa duniyan nan, tunda siffan shi ne ya san mana mu mutanen duniya. Sai to shugabanci shirin shi ne. To babu abun da aka ƙirƙira a kaman wannan, don ya za a yi mutumin da ya fi ka ƙarfi, ya fi ka shekaru, ya fi ka arziki, Amma sai kai shugaban ƙasa kana zaune can ka fito ka ce to ka sa doka na ba za a fita ba. Mutumin nan yana da buƙata, zai je ya biya buƙatan shi, amma dan ka faɗi haka ya fi ka ƙarfi, ya fi ka shekaru, duk wannan, amma zai ce ba za a fita, gwamnati ta sa doka. To wannan abun ya fi mota, ya fi jirgi, ya fi duk wani abu, tunda duk wannan bambancin ra'ayin an yarda an miƙa wuya an bi mutum ɗaya. Yanzu ko Najeriya ɗin nan mu sama da miliyan 200, amma abin da shugaban ƙasa ya faɗa kowa sai ya bi. To bare ka je su China, su America, su India, inda suke da population daga miliyan 400 sama har ma biliyan. To duk wannan sai ka ga mutum ɗaya ya faɗi abu kuma duk an bi. Ko da akwai wanda za suke da ra'ayi nasu na kansu, wa'innan minority ne. Idan ma sun ce za su tafi akan ra'ayinsu, to sauran majority ma ba barin su za su yi ba. To babu abu irin haka. To so su ba su yarda za a iya yin wannan abun musamman ta gurarenmu ba, tunda a gurinsu su sun fi sanin ƙarfi ne, amfani da ƙarfin soja, makamai, don tsoro mutane dole su yi biyayya. Su ce ai in ba mu yi ba kashe mu za a yi, prison za a sa mu, saboda haka dole sai mun yi biyayya. To wannan tsarin sun fi mu'amala da irin wannan su a gurinsu. Shi yasa da aka zo suka ga saɓanin haka ko suka ga na Borno, sai suka ce ai to wannan ma wannan tsarin ne. Eh, kawai a cikin mutanen ne aka ɗan samu wanda ya fi su hankali ko ya fi su jajircewa, sai ya fito ya ce to ya yi amfani da wannan yau da gobe ya tara soja har ya kuma sa mutane don dole za su bi shi, ba wai don ganin damansu ba. To irin wa'innan, to abin da ya sa na yi wannan dogon bayanin, rubutun nan da muka yi ya shedding light akan abin da ya shafi wai ta yaya za mu fahimci tarihin wannan jimawan da ƙasan Borno ta yi, mai su menene dalilan, tunda kamar yadda na faɗa akwai wanda sun ce a'a ai sai su ɗauki wani school of thought, wani theory nasu. Wato theory abu ne ba wai wani abu ne da aka yadda a kai. Masana ilimi sun zauna sun yi tarayya a kai, sun yarda da wani abun haka, fahimta, sun samu fahimta ɗaya akan abun haka, shine theory. To akwai wanda sun ce theory, history Borno can best be explained within the context of great man theory. Wai theory ne na mutum ne, exceptional mutum, ban san me zan ake kiran irin wannan mutane a Hausa ba, amma mutum da ya fita daban cikin mutane, ko ya fi su hankali, ko ya fi su hikima da basira. To irin wannan mutanen wai dama an yarda zamani zamani suke zuwa, sai su zo da tsarin da zamani ya yarda da shi, su zo su abin da ya dami mutanen zamanin, sai Allah ya ba su dama da iko, sai su magance wa mutane. Daga wannan kuma sai mutanen su bi su, su musu biyayya. Irin haka kenan. To wai a tarihin Borno gaba ɗaya sai aka ce to dole dole a dawo da shi, a yi explaining nashi a cikin wannan tsarin. Wai ai ba wai wani abun ba ne kawai, ai an samu sarakuna ne wanda suka fito daban cikin mutane kan ƙari, kuma wannan su ne dalili da ya sa Wannan daular ta jima a duniya da sauransu. Kusan ma har wai wani lokacin an samu tashin hankali ko koma baya ko wani decline, sai a ce a'a, ai to clash ne tsakankanin irin mutanen nan da suka fito daban. Yanzu in ka ce mutum ya fito daban, wane ma ya fito daban, ai ka ga to in dukkansu sun fito daban, ya za a yi ka yi explaining, ya za su yi su yi rayuwa? Wannan ya ce shi ne, wancan ma ya ce shi ne, ka ga za a samu clash. To wai har ma irin wannan ɗin ma sun ce ba abin da ma ya tabbatar da wannan tsarin nasu sai wani irin wa'innan clashes da aka samu, musamman ma in gurin da misali lokuta da aka samu kamar dispute na succession, wa zai gaji sarauta da sauransu. Irin wannan ma ba su bari ba, sun ce ai wannan shi ne tabbacin wannan theory gaskiya ne akan Borno. To irin haka sai su ɗauka irin su Idris Alooma, a ce ai ka ga Idris Alooma ai ya yi fice, shi ya fito daban, shi ya sa ma abin da ya yi a dai tarihi da ya iso mana babu irin shi. Kusan yana ɗaya daga cikin shahararrun sarakunan da aka samu. To irin wannan ne. To wannan kuma yana da hatsari gurin a yadda cewa ya zamanto shi ne kawai bayanin, a ce a wannan ne kawai za a yi bayani. Ka ga in haka ne, nan gaba idan aka zo ba za a yi maganan yanzu kaman a zamanin Idris Alooma, sai misali a zo a ce ba za a yi maganan Sheikh Ahmad Funtuwa, wanda shi ne ma ya fito da tarihin Idris Alooma ɗin. Shi nashi ƙoƙarin shi a matsayin shi na imami na ɗan tarihi, da ma ba za mu damu mu karanta ba, iyakan mu Idris Alooma. To ka ga ta iya yiwuwa a lokacin Idris Alooma shi a baiwan shi ya je ya fita ya jagoranci mutane a yi aiki. To eh, ai wannan ma shi ne ka fito daban, eh, kai haka ɗin ka fito daban, an yadda. To amma ba lallai ne kuma shi Idris Alooma ɗin yana da ilimin ya zauna ya ce wannan abun ya kamata a zauna a rubuta shi don ya zamanto tarihi ba. Maybe ba da shi, kuma ko da yana da shi ya sa a yi ne, to amma ai ba shi ne ya yi ba. Wannan ma wani ma shi. So wai ana cewa ka fito daban ɗin ba wani abu ba ne, za a iya a samu mutane sun fito daban. A kai kusan ma akwai wanda sun ce ai kowa halittan Allah kowa daban ne, kawai dai wani shi shaharan shi akan wani abu ne daban, shaharan ne yake bambanta, wani akan shugabanci, kai wani ma shi akan shaharan shi kawai akan ɓoye ciwo, wani shaharan shi akan yawan dariya ne, shi ba a isa a kawo abin da zai ɓata mishi rai ba, kullum yana cikin fara'a da sauransu. Shahara ɗin kowa yana da shi, kawai ba za ka ɗauka wanda shi shaharan shi gurin shugabanci ba ne ka kuma haɗa shi da wanda shi shaharan shi gurin saida shayi a kan layi. Wannan abu daban-daban ne. Ka ga wanda ya fito a gurin shugabanci zai shugabanci mai shayin, zai shugabanci mai abun nan ɗin, mai duk kowa da kowa a cikin society ɗin, kuma ya ba wa mai shayin daman ya je ya shayin shi, ba wai don ya iya ba, zai ce to eh, shi abin da zai bayar ya ba da jagora ya wuce mishi gaba, ya ji cewa ai zai samu kariya, zai samu adalci da sauransu gurin shi, shine abin da mai shayi. So sai ka ga cewa society ɗin baya taɓa zamanto wani abu da shaharan mutum ɗaya. A'a, shahara ɗin ana neman wanda mutane masu fice akan abu daban-daban su zauna, saboda shi wanda yake jagoran su, yake shugabantan su ma, shi ma in babu mutane mabiya masu fice akan wasu fannoni, shi ma ba zai samu yayi Abun nan ba. Yanzu ba zai yiwu a ce sarki shine katibin shi mai rubuta judgment ba, ba zai yiwu shine soja ba, ba zai yiwu shine police ba, ba zai yiwu abu. Amma duk lokacin da ka dawo da history mutane kan shaharan great man, to ka cire mutane da yawa da suka yi hidima, suka yi ƙoƙari, har ka dawo da shi kawai sai abun da ɗan kaɗan daga cikinsu suka yi. To ka ga wannan kuma yanzu kaman ka rubuta history ne, wani lokaci ka ce ai duk da dai abin da yanzu muka yarda da shi, sai ka samu shugaba ya gama mulki ko yana kan mulki ma a yi ta zagin shi, ba a duba wasu wanda yake aiki tare da su, tunda shi ɗaya dai ba zai yiwu a ce yana ko'ina kuma yana kan kowane aiki ba. To irin wannan shi irin wannan theory matsalan shi kenan. Akwai kaman misali, kullum sai a ce ai tarihin Borno ana bayaninta ne kan wai ƙarfinta na soja, musamman ma Turawa abin da suka yi ta yi kenan, wai ai an samu ɗan kaɗan ne daga cikin mutanen da suka yi amfani da power, tunda ai masu shirin su sa ka dole ka mulki. Yanzu mutumin da yake so ya ƙwace abinka, ya laɓe yana jiran ka sai ka sha kwana, ya tabbatar da cewa kamun ka iya ka yi ihu ka nemi taimako sai ya ci nasara a kanka. To da yake kai za ka zo ka shiga wannan, ka shiga lungu ba tare da sanin cewa akwai wanda yake shirin ya ƙwace abinka ko ya zalunce ka ba. To kai ka ga duk ƙarfinka, duk ƙoƙarinka, shi ya riga ka. Da ka sani ne maybe za ka shigo da shi, amma tunda baka sani ba, komin ƙanƙantan shirin shi sai ya yi nasara a kanka. To haka a kusan bayani da suke kenan, wai kaɗan daga cikin mutane su Sefawa ɗin sun yi amfani da ƙarfin soja suka shiga jihohi, suka shiga garuruka inda har ma suke cewa bakaken mutane, Negroes, wanda a nasu faɗan wai a lokacin ba su waye ba. To suka shige cikinsu, suka amfani da ƙarfin soja suka ƙwace su, kuma a hakan sukan ɗaukan su ɗauke su dole su sa su aikin soja, su sa su kula da aikin gidajensu, as domestic slaves, suna musu kiwo, suna musu noma da sauransu. Abinda kusan har ina ga Richmond Palmer ya faɗa kenan a nashi ma rubuce-rubucen, duk da ma Richmond Palmer ba historian ba ne, ina ga ko law ne ya karanta, kuma ma ai shi colonial officer ne. Aikin shi na colonial office in ya zo yana amfani da dama ne da ya samu a matsayin shi na colonial officer yake rubuta abin da ya rubuta. Ai to wanda ya zo aikin colonial office kenan ya yarda tun fari, ya yarda Bature ya fi baƙi, shi yasa ya yarda ma da aka tura shi ya zo ya yi aikin Bature na mulkan bakaken mutane. To kaga wannan mutumin in zai rubuta tarihi ko ya kai ba ma yi da dama da zai fahimci saɓanin abin da ya saba sani, tunda aikin ma da ya kawo shi kenan. So iyaka abin da ya faɗa kenan. Kuma akwai faɗa irin waɗannan da yawa wanda aka yi ƙoƙari applying wa Borno. To shi wannan rubutu da yanzu aiki da muke so mu soma tattauna a kai, shi ya zo ya ce to ana magana a ce a'a, wai ƙarfin siyasa aka yi amfani da shi, ƙarfin soja, ƙarfin wasu tsirarun mutane a cikin society da sauransu. Duk ba wannan ba. Akwai ma wanda suka yi magana ma, misali kamar ina ga Abdullahi Smith ya kawo maganar intermarriage, wanda wai ƙoƙarin da Sefawa suka yi na haɗa kan ƙabilun garin ta hanyar aure, tunda a King List an ga yawanci kusan sarakunan gaba ɗayansu ta iyayensu mata duk ba Magumi ba ne. Kamar yadda na yi bayani a baya, Magumi ɗin su ne asalin masu a cikin Kanurai. Magumi ɗin su suka fi shahara, Sefawan ma daga cikinsu suka fito. To wai a king list ɗin duk sarakunan sai a ga mamansu ba Magumi ba ce, saboda kuma wannan an yi ne da gangan don ai idan ka tashi ka ce ya za a yi waƴannan su mulke mu, sai a ce kai ka manta ‘yar babarka ce, ɗan babarka ce wace wace, to ai abun kai ma naku ne. Kusan akwai irin waƴannan abubuwa da yawa, amma wannan rubutun sai ya ce to ana ta duba wannan, ya ba a duba sha'anin tattalin arziki ne, wanda ko don su ko shi ne ma tushen nasararsu, tunda ai ko yanzu ma mutum ma tsarin rayuwar mutum shi ɗaya in ka ɗauka ma yana da nasaba da wato arziki da yake hannun shi ko abin da yake samu, abin da yake shigo mishi, bare gida. In ka ga gida ya canja, to akwai wato yana da nasaba da arzikinsu. Haka gari, haka ƙasa. To shi ya ce wai ya za a yi a ce za a yi ta maganan ƙarfin soja, ƙarfin siyasa, kuma ba a magana akan tattalin arziki? Ka ga soja ma ba ɗaukan shi ka isa ka yi ba babu arziki. A inda babu arziki soja ba zama kuma zai yi ba. In ka ce wato shahararrun mutane ne ma kaɗai, to su ma ɗin ai ba shahara da yake sa a yi rayuwa da yunwa, ba abinci ba komai. Ai shaharan ma akan sarrafa wani abun, sarrafa duniya, ƙara inganta duniya shi ne amfanin shaharanka. To ƙara inganta duniya ai sai akwai arziki. Ko ana inganta duniya ma don ƙara samun arziki ne. Yanzu meye ma amfanin gwamnati ɗin in ba don ma a shirya yanda mutane za su ciyar da kansu ba, za a yi aikin kasuwa, noma da su, shi ne amfanin gwamnati. Don ni ya za a yi in je in fara kiwon dabba misali, sai dabba na ya kai ya girma, wani wanda ya fi ni ƙarfi ya zo ya ƙwace? Me ai ni ba abin da gwamnati ta mun ko wanda za ta mun ya wuce idan dabba na na girmar na wahala a bar ni, in na so in yanka, in na so in kyautar, in na so in kai kasuwa, in na so in siyar in samu riba, in na so in ma karya farashin in siyar in faɗi a kasuwan. Duk wannan ganin dama na ne. Ba wanda zai ƙwace mini dabba na. Shi yana kwance in yi shekara da shekaru sai ya zo. To iyaka amfanin gwamnatin kenan. Ce to a daina ma maganar siyasan, siyasan ma asalin siyasan shine tsara yanda mutane za su yi mu'amala na kasuwanci. Mu'amala ma na farko, mu'amala na farko, ba wai ko social life ɗin ma is built on economy. Don ai ko zama da muke yi ɗin ma ai akwai yanzu a gida a ce da yara aka ɗaura wa nauyin ciyarwa, yaro daga haifan shi shine yake da nauyin ciyarwa, ya gidan nan zai zauna? Gida ba zai zauna ba. Shi yasa socially baba shine kan gida, shine head of, mahaifi shine head of the family. To a wannan mu'amalan yasa shi ke da nauyin ya nemi abin da za a ci, ba yaro ba, har zuwa lokacin da shi yaron ma ya kai matakin da shi ma zai ciyar da na ƙarƙashin shi. Ka ga tsari ne na society, social structure ne, yaro baba ya ciyar da Mahaifi ya ciyar da ɗan shi da matar shi. Wannan social structure ne, amma ba ka iya raba wannan da economy. Eh, an ce baba shi, to an ji an yi haka, amma baba ne head of the family, amma nauyin ciyarwa baya kan shi. Ina kaga ba amfani wannan social structure ɗin. To abin da muke cewa kenan, abin da yake faɗa kenan, a'a, kar a mai da hankali kan wasu, a duba economic factors, abin da ya shafi tattalin arziki, a ga yaya za ko za a fahimci wani abu saɓanin abun nan da ake faɗa. A shi so ba wai a taƙaice yana ba da economic history na Borno ba ne don a sani daban. Shi yana ba da history, yana fito da history economic system, because akwai abu, economic history is different from the history of the economic system. Eh, yanda yanzu a Nigeria in ka ce za ka ba da economic history na Nigeria, sai ka wahala, tun da ai yana nufin za ka ba da history komai da mutane, production, distribution and so on, shine na ko ina za ka ɗauka. Amma in ka ce history economic system, sai ce ai kamun under colonial period ga irin system na, ga irin tsari na tattalin arziki da ake amfani da shi. Haka kamun colonial period ɗin ma ga abin da ake amfani da shi. Baka cewa a'a gari kaza ko mutane kaza, a'a, kawai ga tsari da ake amfani da shi saboda system ɗin, girman system, process na growth na system ɗin ne. Sai ka dawo colonial, post colonial period, sai ka ce ai bayan kaza kaza ai mun yi adopting dama, tun da muka adopting parliamentary system ko kuwa presidential system, kuma mun kuma ɗauko tsarin economy na capitalism, mun yi building policies na economy a kai. A'a, kuma za ka iya ba da ma tarihin yanda aka developing tax system da sauransu. Duk waɗannan za ka iya ba da tarihin. But in an ce economic history, sometimes is a lot more difference in technical ne, amma ya kamata a gane ba wai ana ba da tarihin economic history na Saifawa ba ne. Kamar sai ka misali, kamar ai in aka faɗi haka kenan ana nufin wai su wani irin sana'a ne su Saifawa ɗin suka yi, wani arziki suka samu, me suka tara da sauransu. Ya fi in ka yi using economic history of the Saifawa, ka fi faɗan wannan. To shi wannan yana duba tarihin economic system ɗin, growth ɗin, amma ba ma wannan ba, yana ɗauko su ne yana gwada su da wai wasu dalilai da aka bayar na nuna shahararsu, ko za a samu ansa daga wannan fanni na tattalin arzikin ƙasan Borno. To abin da dai akwai kenan a cikin wannan rubutun da za a yi. Wannan bai wuci mukaddima ba, bai wuci introduction ba. Muna tunanin in Allah ya kai mu sati mai zuwa lafiya, za mu ƙara, za mu shiga cikin takardan, cikin aikin, za mu fara dubawa ɗaya bayan ɗaya har mu ga abin da Allah ya yi da mu. To abin da akwai kenan a karatunmu na yau, sai Allah kuma ya kai mu sati mai zuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi.